Ku mana aiki, shikenan sai suka fara aiki tun da safe. Sun zo daidai rana ta zo tsakiya kamar 12 kenan yanzu ko, shikenan sai ga wani kuma ya zo. Sai ya ce shi ma yana son aiki, na ce to ya zo ya shiga. Sai ya shiga ya fara aiki da waɗannan. Waɗannan sun fara tun da safe sun zo tsakiya, sannan shi kuma ya zo ya fara, sai suka ƙarasa tare. Saboda haka da na zo biyan su lada, ina magana waɗannan suna kallo. Da na zo biyan su lada shikenan sai kuma na tarar da na ba su ladaddakin su waɗannan waɗanda suka fara aiki tun safe, sai shi wannan da ya zo ya fara aiki sai ya ce shi ma da ya fara aiki wato da 12 ɗin nan, sai ya ce shi ma sai na ba shi lada daidai da ladan da na ba waɗancan. Na ce to wannan haka ana zalunci, kaga waɗancan sun aikin ini guda cikakkiya, kai kuma aikin da kai aikin rabin ini ne. Saboda haka ba daidai ba ne in ba ka aikin ladan aiki na ini guda cikakkiya alhali aikin da kai na rabin ini ne. Sai ya fushi, sai ya zubar min da kuɗi na a wajen. Sai na riƙe kuɗin, zai dawo yau, zai dawo gobe, ban gan shi ba. Ina tsoro kada ci kuɗin, na ɗauka na saya masa ƴar akuya, ina yi masa kiwo akuya dan Allah ya sa mata albarka. Ubangiji dai wato magana ba ta da abin nan, sai ƙarshe na saya masa ƙarshe wannan akuyan Allah ya sa mata albarka, na sayar da ita na saya masa saniya ɗaya, saniya ta wuce ɗaya, Allah ya sa masa albarka har suka zama garke guda. Zai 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 gobe ban gan shi ba. Ranar sai gashi dan sai ya zo. Da ya zo bayan mun gaisa sai ce ko na san shi, na ce ban san shi ba. Sai ce ka tuna akwai wani wanda ya zo ya taɓa maka ƙodago, ka biya shi haƙƙi ya rena ya tafi? Ya ce na tuna. Ya ce to ni ne na zo ka bani haƙƙi na. Sai ce to na yi farin ciki da Allah ya kawo ka, dama kullum ina tunanin ko in mutu baka zo ba, gashi ni ban san ka ba. Sai ɗauko shi ya kawo shi, ce kaga waɗannan shanu duk naka ne. Ya ce duk nawa? Ya ce duk nawa ne. Kar ka mun izgili. Ya ce wallahi ba izgili, kaji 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 kaji. Ya ce to ka ɗauki na wani abu naka ciki. Ya ce ban son komai, na yi maka ne don Allah. Ya ce Ubangiji wannan aiki in na yi don bin umarninka ne, don neman yardanka, Allah ka buɗa mana a wuri daga wannan dutse mu fice. Dutsen nan sai ya matsa, sai suna kallon ɗan haske, da ba su gani ko hasken ma, sai suna kallon haske haka. Sai ɗayan kuma ya fara, kaga ijaba ta sama samuwa ko, saboda haka sai ɗayan kuma ya fara shi kuma. Yace to Ubangiji ni mai arziki ne, kuma ina da wata kanuwan babana. Saboda haka sai Allah ya wato sai aka kawo yunwa fari a cikin gari, kowa na fama da abin da zai ci da ƙyar. Tana gidan mijinta kuma ta aihu da mijin nan, tana da 'ya'ya da mijin. To ta zo wajen domin in taimake ta saboda ganin ni mai hali ne kuma ina tare da ni dan uwanta ne. To kyakkyawa ce. Sai na nemi in yi zina da ita, na ce ni ba zan bata wannan abu sai na yi zina da ita. To sai ta ki, ta ce zinan nan ko da kyau ni da kai bai dace mu yi ba, bare ma Allah ya hana, da wata ma bai dace kai ba bare da ni. Ya ce to ni ne kin sani kin ji in kin yarda ki zo, in ki yarda ki tafi. Ta ba ta gaya mijinta wannan magana ba, ta zuwa tana ta tunani a bakin ciki ya ishe ta, ina za ta je. Ta sake ta dawo da yawa shi gari, ta ce yanzu ba za ka taimake ni ba, ka dubi zumunci da ke tsakaninmu, kalli tsakaninmu da kai. Sai shi ai na riga na gama magana, in kin yarda ki zo ga wuri shikenan. Ta koma yunwa na damunta, yana damun ƴaƴanta, sake ta dawo. Ta ce to na yarda da ƴaƴana su mutu gara na yarda. Shikenan. Ya ce Ubangiji har na tuɓe zan yi zinan nan da ita, na shiga tsakanin cinyoyinta sai na tuna zinan nan haramun ne. Na kukkulle ƙofofi sarai, na kulle taga window, na kulle ƙofa, na ja labule, na kashe fitilla. Sai na tuna kuma akwai babban ƙofa a sama, Allah yana gani na. Kaga mai irin wannan ya kamata ya tuna da ka je za ka yi zinan, da ka shiga ɗaki ka kulle ƙofa, ka kashe fitilla, ka ja labule, ba ka ganin ta, ba ta ganin ka, sai dai ka riƙa shafa ta kawai. Daga nan kuma ka nemi hanya, sai ka tuna cewa a sai akwai wani babban ƙofa da ban kulle ba, gashi ga kofan sama, Allah yana kallo na. Lokacin da mai zina yake zina da ainihin mazinaciya, sama tana cewa Ubangiji kai mana izini mu yanko mu zo mu halaka su mana. Ƙasa tana cewa Ubangiji kai mana izini mana mu haɗe su. Allah ya ce inna ilaina me?
Inna ilaina iyabahum.
Allah ya ce ku bar su, ku bar su, inna ilaina iyabahum.
Thumma inna alaina hisabahum.
Su gama zinan su dawo gare mu mu musu shari'a, inji Allah. Makomansu tana gare mu ne kuma hisabinsu yana gare mu. Ba ruwanku sama da ƙasa, ku ƙyale su. Da na tuna wannan sai na bar zina, sai na tuba, sai na kawo dukiya na bata, na kawo abinci na bata.
Ubangiji, wannan aiki in na yi don tsoronka ne, don bin umarninka, ina iya yi, amma na tuna ka na bari, ya Allah, saboda ka haramta. In na yi wannan aiki don bin umarninka ne, to Ubangiji ka buɗa mana ƙofa daga cikin kogon nan. Sai dutse ya matsa yadda suke iya sa hannunsu ma haka, amma ko da an kama daga waje sai dai a tsinka. To sai ɗayan kuma ya ce, to ni wato kiwo nake yi, ina da mahaifa na, uwa da uba suna nan da rai. To nakan tafi kiwo, in na dawo sai in tatsi madara sai in kai musu su sha. To na tafi ranar sai na wajen kiwo na latti, ban dawo ba sai bayan sallar isha. Samu sun yi bacci. Da na tatsi madara sai na kai musu, da na je sai na samu suna bacci, sai na ga bacci wato hutu ne. In ta da su mai yiwuwa in sun tashi ba su ƙara baccin nan, sai kuma gari ya waye. Kaga wato na hana su su huta, sai na ga ban girmama iyayena ba, kuma ka ce a girmama iyaye. Saboda haka sai na tatso madaran nan, ina tsaye za su tashi, za su tashi gobe, har sai da gari ya waye tukun su na ba su madaran nan. Ubangiji, in na yi wannan saboda bin umarnin ka, kace a kyautata wa iyaye, Allah ka buɗa mana ƙofa daga cikin kogon nan. Sai dutse ya matsa, sai suka fita gaba ɗaya. To waɗannan ana kiransu ashabul raqim. Waɗannan zai magana kansu a nan yanzu. Waɗannan samari kuma su kuma Ashabul Kahfi ne. To shine Allah ke tambaya annabi cewa am hasibta, shin ka tsammaci anna Ashabul Kahfi, cewa mutanen kogon nan waɗannan ba waɗancan da muka gama da su ba, waɗannan na yanzu, waɗansu suka shekara 300 nan.
كانوا من آياتنا عجبا.
Wato kana tsammanin cikin ayoyinmu da ke gwada cewa Allah kaɗai ke da haƙƙin a bauta masa, suka fi kowace aya ban mamaki ban da sauran ayoyin? A'a, ba haka ba ne, akwai waɗansu ayoyi masu ban mamaki ma ban da waɗannan. Ya al'amarin yake?
إذ أوى الفتية إلى الكهف.
Lokacin da samari suka tattara ila kafi, suka shiga cikin kogo.
فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة.
Da shigan su kuma sai suka yi addu'a, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahama, ka ba mu wata rahama daga gare ka ya Ubangiji.
وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Kai mana tattalin shiriya cikin al'amarinmu ya Allah.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Da suka yi wannan addu'a, fa darabna, sai muka buga fi adanihim, cikin kunnuwansu, muka doka wato ainihin wato cikin kunnuwansu.
سنين عددا.
Sai muka jefa bacci a cikin kunnuwansu sinina adada, shekaru masu yawa suna tawace cikin kogon nan. Na'am.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Kuma ba sana mu sai muka tada su kuma lina alama, domin mu san ayyul hizbai cikin kungiyoyi guda biyu waye zai fi sanin iya adadin zaman su a nan. Na'am.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
Allah na gaya wa annabi cewa nahnu naqussu alayka nabahum bil haqq, mu ne masu baka labarin waɗannan 'yan samari da suka riƙe addini da gaskiya, kuma muna baka labarin su da gaskiya.
إنهم فتية آمنوا بربهم.
Waɗansu 'yan samari ne saffa masu jini a jika, waɗanda suka yi imani da ubangijinsu Allah kaɗai ke da haƙƙin abauta masa. An yi an yi araba su da addinin sun ƙi.
وزدناهم هدى.
Da muka ga imanin nasu akwai gaskiya ciki, wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu wata shari'a kuma, in ji Allah.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا.
Allah ce sai muka ɗaure zuciyarsu da imani na gaskiya idh qamu, lokacin da suka tsaya a gaban wannan basaraken, wannan kafirin Daƙyanusun Rumi, sanda yake ce musu ku bauta wa gumaka, me suka ce?
فقالوا ربنا رب السماوات والأرض.
Suka ce ba za mu bauta wa gumaka ba, za mu bauta wa ubangijin wanda shine ya halicci sammai da ƙasa.
لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Suna gaya masa suka ce lan da uwa min dunihi ilahan, har abada ba za mu bauta wani abin bauta ba in ba Allah ba. Su gumaka, su waliyai, su menene, duk ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Har in muka bar Allah muka kama wani Allah muna bauta masa, laqad qulna idan shatata, hakika mun faɗi magana wacce ta ƙetare iyaka muka jingina ta ga Allah. Magana ma kurun, wato maganan ma Allah bai so, har ma mu yi alƙawari cewa za mu bi wato addinin ku na gargajiya mu bar addinin Allah. Ga maganan ma kurun Allah bai so, bari Allah ya gan mu cikin wannan hali. Na
هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة.
wato kullum mutum Allah ya shirya da shi, in ya ga dan wasa cikin bata, ina tausaya masa, ina masa addu'a kuma Allah ya shirye shi. To suna magana akan mutanen su da suke bautan gumaka, suna cewa haula qaumuna, waɗannan mutane namu, ittakazu min dunihi aliha, sun riƙe waɗansu abubuwa suna bauta musu sun bar Allah.
لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Suka ce me yasa, me ya hana waɗanda suke cewa a zo su bauta musu ɗin nan, me ya hana ba su zo musu da waɗansu hujjoji bayyananniya ba cewa Allah ya ce ayi haka na?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Da suke cewa addinin da suke wai Allah ya yarda da shi, me ya hana su kawo hujja ga shi ga littafin Allah, Allah ya ce ayi wannan addini? Shine Allah ke cewa faman azlamu ko wa yafi wani tsananin zalunci? Babu wanda ya fi wani tsananin zalunci sai dai a yi daidai da shi mimman iftara ala Allah kadiban, daga mutumin da ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah. Allah bai ce ba, ya ce Allah ya ce, wannan ya fi kowa tsananin zalunci. Na'am.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فآووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته.
Ci gaba. Suna magana suna dan kware-kwaren mitin kuma tsakanin su yanzu kamar a gansu su waɗannan samari suna ce wa idai tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah, tunda kun ce wato ba za kun da kun nisanci mutanen ku, kun guje musu, kun guje wa abin da suke bautawa, kun ce ba za ku bautawa abin da suke bautawa ba illa Allah, sai Allah kai za ku bauta masa. Kun zo kun tattaru kun shiga cikin ainihin wato kogo, to Ubangiji ya shirlakum rabbukum min rahmatihi, Ubangiji zai daidaita muku rahamansa, zai watsa muku rahamansa cikin kogon.
ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Ubangiji muku tattalin mafita cikin al'amarin ku, ko da in kana bin Allah da gaskiya, ko da ka fada cikin wata fitina, Allah zai fiddo ma hanyar fita, kai ma baka san sanda zaka fita ba.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
To yanzu ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma kai mai karatu, wata shamsa sanda suke cikin kogon nan fa suke baccin nan, kasu suna ta bacci cikin kogo kamar a gansu. Eh, wata shamsa kana ganin rana sanda za ta fito, tazawaru an kafihim zata li, sai ta karkata ta wajen ta bar kogon su ta wajen dama.
وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال.
Domin su riƙa samun dan hasken ranar nan ina shiga cikin kogo. Wai ga Garba sai inda rana in rana kuma za ta sulmiya, wato ta karya duhun, sai ta musu dan susa za ta shimale, sai ta bar su ta wajen hagu kenan.
وهم في فجوة منه.
Alhali su suna cikin farfajiyan kogo nan suna ta wuce ba san abin da suke ba san abin da ake.
ذلك من آيات الله.
Sanda suke baccin nan Allah ya tsare wani abu ya zo wajen, Allah ya hana ƙasa ya ci naman su, sannan kuma Allah ya wakala musu mala'ika, idan wannan kuibin ya gaji sai a juya su ta wannan kuibin, su ba su sani ba suna ta bacci, sai a juya su domin li Allah ta kula al-arba ajsamuhum, saboda kada ƙasa ta ci naman jikin su. Kaga in karki addinin Allah da gaskiya, sanda Allah ke tsare ka ma kai baka sani ba. Wallahi in ka ga wani sharri a gaban ka guda ɗaya haka a fili, to wanda aka shirya ma a ɓoye ya fi goma Allah ke kare ka. In ka riƙe addini da gaskiya Allah zai ta kare ka kuma ya sa ma kwarjini cikin mutane. In ka fito a ta kallo kaman bako ne ko shi yaya ne wane yake ne, in ka faɗi magana kuma ta yi tasiri. To haka nan Allah ke yi. To shine Allah yake cewa wa hum fi fajwatin minhu, suna cikin farfajiyar kogon nan. Allah ce zalika min ayatillah, wannan abin da ya faru ga waɗannan samari ina daga cikin ayoyin Allah, cewa duk mutumin da ya bi shari'ar Allah, duk mutumin da ya bi addinin Allah da gaskiya, Allah zai tsare shi, zai kare shi daga sharrin mutane. Na'am.
من يهد الله فهو المهتد.
Duk mutumin da Allah ya shirar da shi fa huwa al-muhtadi, shine mai shiriwa wannan.
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Wanda Allah ya batar da shi kuma baka samun wani mai shirar da shi in ba Allah ba.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
To sanda suke cikin kogon nan, wato kai inda zaka je ka gansu, wa tasibuhum aiqazan, sai kai tsammanin wato idan su biyu ne, domin ga suna bacci kuma gashi idan su a buɗe. Da ka shigo ka leƙa sai ga mutane ga su idan su tsuru tsuru suna kallon ka, amma bacci suke, wa hum ruqud, alhali bacci suke ta shara kawai. Na'am.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Kuma sai muna jujjuya su in ji Allah, za ta lemini ta wajen dama wa za ta shima da kuma ta wajen hagu, in wannan haƙarƙari ya gaji kuma sai a juya su tana. Na'am.
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
To suna da wani kare, sunan karen ana kiransa Rayyanu. In ka samu tafsirin Jamal, ko ka samu tafsirin ainihin wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ko ka samu ainihin tafsirin Fathul Qadir na Imam Shaukani, a Jami'u Bainad Diraya wa Riwaya min ilmi tafsir, ko ka samu tafsirin Kashafi na Zamakhshari, ko tafsirin Alusi na Sheikh Muhammad Shukur Al-Alusi, wato Ruhul Ma'ani kenan, ko in ka samu tafsirin ainihin Fi Zilalil Qur'an na Sayyid Qutb bin Ibrahim, ko ka samu ainihin tafsirin Nasafi, duk zaka tara ana cewa Rayyan. To saboda haka ina karen nan wanda muka yi magana cewa sun zo tare da shi, sun shiga cikin kogon tare da shi, wa kalbukum basitun dira'aihi bil wasit, karen ya zo bakin farfajiyan kogon, Kofan kogon ya shimfida, ya kwanta ya shimfida kafofinsa na gaba haka nan wato a bakin kofan kogon. Yana shi ma baccin fa yake yi, in an juya shi a juya su, in an juya su a juya shi, shi ma yana bacci amma idonsa buɗe. Na'am.
لو اطلعت عليهم
Shine Allah ce inda zai yi kai ka je ka leƙa ka gansu, kai da ake magana da kai, inda a lokacin zaka je wato lawit talata alayhim, inda zaka samu iko wato ka je ka leƙa ka gansu aka san da suke baccin nan. Na
لوليت منه فرارا.
da baka iya tsaya wajen lawal laita minhum firaran, sai ka juya ka ba su nan, ka juyo da gudu, saboda Allah mana'ahumullahu birru'bi, Allah ya sa musu kwarjini da tsoro, da ka zo ka gansu ba ka iya tsayawa, tsoro kake ji. Shi yasa kake ganin mutum da yake gaskiya sa tsoron shi ana shakkan sa cewa ba a iya zuwa a je a masa magana, to duk rashin gaskiya ne, karo da gaskiya sai an shirya dama, haka abin yake. Na'am.
ولملئت منهم رعبا.
Bayan ka juya wala mullita minhum ruba, sai an cika ka da tsoron su, baka iya komawa lafiya lau inda zaka je ka gansu. Na'am.
وكذلك بعثناهم
Allah ya ce haka nan dai wato muka tada su kuma bayan sun yi baccin nan sai muka tada su kuma
ليتساءلوا بينهم.
domin su tambayi juna tsakanin su, shin kwanan su nawa nan, ko watan su nawa, ko shekaran su nawa.
قال قائل منهم
Wani mai magana daga cikin su kuma sai ya yi magana, sai ya ce
كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
sai suka ce wai shin kwanan mu nawa ne a nan tukun, ko shekaran mu nawa, ko watannin mu nawa? Domin da tashin su sai Allah ya sa musu yunwa kuma. Kai suka ce mun jima a nan, ah tun jiya fa muke kwanci a nan muke bacci, tun jiya muke kwanci a nan muke bacci. Shikenan sai suka ga gashi farshe ya fito zara zara, ga su ma nan har ma ba su iya, ba ka iya ga abin nan, su ba ko ina kasun ba da menene ga gizo. Suka fito suka leka fadaman nan da suka gani a bakin kogon nan daga can gefe, ba fadaman ya bushe. Suka ce kai ruwan mu nan kwana ɗaya ne, kwana ɗaya farce zara zara haka ga gizo. Qalu labithna yawman, sai suka ce mun zauna nan ai kwata kwata ini ɗaya ne, aw ba ga yawman, ko kuma rabin ini, shashin ini ne ma bai kai ini guda ba. Na'am.
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم.
Idan mutum ya riƙe addini da gaskiya, abin da yake yin gaskiya ne, ko ya nemi ya karkace, Allah zai dawo da shi hanya. Kuma sun kama gesin, suna gesin yanzu, suna kame kame ko kwana ɗaya ne, ko rabin ini ne, ini ɗaya ne, ko rabin ini ne. Kalu sai suka ce rabbukum a'lamu bima labithtum, Allah shi ya san gwargwadon zaman mu a nan kawai, shi ya san gwargwadon zaman ku a nan, ko kwana ɗaya ne, ko ini ɗaya ne, ko shekara nawa ne, Allah shi ya sani. Har sun mai da al'amari ga wa? Sun mai da al'amari ga Allah. Na'am.
فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة
To san da za su fito daga cikin garin nan, sun fito da kuɗi irin na mutanen garin nasu, sun fito da guzuri. Kaga wanda yana gwada cewa in za ka yi tafiya ka nemi guzuri, don ka neman guzuri bai hana cewa a ce baka da tawakkali. Saboda haka suka fito da guzuri, kuɗi irin nasu na mutanen garinsu. Da suka zo shikenan, saboda haka yanzu Allah ya sa musu yunwa kuma. Me ya kamata mu yi? Mu samu wanda daga cikin mu bashi kuɗi ya tafi cikin gari ya samu mana abinci mu ci, daga nan kuma shikenan sai mu wuce.
فلينظر أيها أزكى طعاما.
Amma in ya cikin garin nan fa ya duba da kyau, ya yi bincike da kyau, ya nemi abincin da ya fi tsarki, kada ya ɗauko mana yankan mushrikai. Kun ga sun gudu da addini ko har yanzu addini ina nan tare da su. A yi wa ya samu mana abinci da ya fi tsarki cikin gari wanda bai bukatan yanka ma, ba mu son abin da ake bukatan yanka, mu samu mana gwaza ko mu samu mana rogo ko mu samu mana wani dankali, abin da dai za a ci wanda bai bukatan sai an yanka, domin kun san mutane fa mushrikai da muka baro su, kar mu je mu shi yankan mushriki mu rasa addini. Na'am.
فليأتكم برزق منه وليتلطف
Ya zo muku da wani abinci minhu daga cikin garin nan, wale talataf, amma san da ya shiga cikin garin wato ya shiga da sanda fa. Kun san mutane in suka gane to ko ta ɓaci masa kuma kai ya ce muna nan a nan.
ولا يشعرن بكم أحدا.
Wala yushiranna bikum ahada, kada ya sanar da kowa ku cewa kuna nan a nan. Ya shiga da sanda, ya yi ƙoƙarin tsare kansa kada a gane shi, kuma ko ta ɓaci masa ya tsaya can kansa kada ya nuna muku kuna nan. Na'am.
إنهم إن يظهروا عليكم
Suka ce waɗannan mutane fa mushrikan nan in ya faru alaikum, ku bar ganin suna mana dan lalama, suna dan abin nan, ba su samu nasara ba ne. In sun samu da suke so, wannan dan haba haba duk ba za a ganta ba.
يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم.
Innahum su mushrikan nan in yazharu alaikum, suka samu nasara akan ku suka kama ku, yarjumukum, za su jajjefe ku da duwatsu su kashe ku, aw yu'idukum fi millatin, ko kuma su mai da ku ku koma cikin aqida irin tasu batacciya. Na'am.
ولن تفلحوا إذا أبدا.
Har in kuka bar addinin Allah kuka koma aqida su batacciya, walan tuflihu idan abada, har abada ba za ku ci nasara ba.
وكذلك أعثرنا عليهم.
Allah ya ce haka nan muka tsinkayar da mutanen garin ikon Allah.
ليعلموا أن وعد الله حق.
Don su san cewa alkawarin Allah gaskiya ne, ya ce in an mutu za a tashi kuma za a tashin gaskiya ne.
وأن الساعة لا ريب فيها.
Su san kuma cewa alkiyama gaskiya ce, babu kokonto cikinta.
إذ يتنازعون بينهم أمرهم.
To yanzu wannan mutum ya shiga cikin garin da kuɗi, ya fita ya ban kwana da su ya shiga. Da zuwa sai ga gari ya canza. Wannan garin ne kuwa ina mamaki. Sai ya ji ana kalmar shahada. A'a, la ilaha illallah Isa rasulullah. Ina ta mamaki. Wannan garin ne kuwa? Ya ce ya kira mashi ya sunan garin nan, sai aka ce sunan garin nan Afasus, da sunan garin Tarsus ne. Ya ce to ina ne kasuwa? Sai a gwada masa ga kasuwa can. Da farko ya fara tambayar unguwan su, ya ce ai ba mu san wannan ma wannan unguwan ba. Ya akwai wani wata unguwa, unguwan kaza da kuma su wane shi ba mu san su ba. Kai dan garin nan ne? Ce eh, dan garin nan ne. Ce aha. Ya ce to ina ne kasuwa? Aka ce ga kasuwa can. Saboda haka ya tashi ya kama hanya. Ina fa kasuwa izaga, ina ta mamaki kamar ya shigo ta sabuwar duniya ce. Sai ya zaga cikin kasuwa, sai ya je layin yan gwaza. Shikenan sai ga kashin gwaza nan. Ya ce nawa nawa aka gaya masa, sai ya cire kuɗi, sai bai mai gwaza. Mai gwaza da ɗaukan kuɗi ya duba ce, malam zo mana, zai tafi, ce zo mana, ya ce wannan kuɗi ba, ya ce kuɗin gwaza ne. Ya ce wannan ai kuɗin mutanen da ne. Kai wai ji tukuna, kai ɗan garin nan kake ne? Ya ce ni ai ɗan garin nan ne. A ba ɗan garin nan ba, jiya jiya na bar garin nan. Ce ka bar garin nan jiya jiya ka je ina da lafiya akan ka, kana da hankali kuwa? Ya ce to kaga abin mamaki, za ka bari kai kaɗai ne, za ka kira mutane su taya ka. Wane jima na wane, ku zo mana abokan kasuwan shi, ku zo ku ga wani abin mamaki. Da karɓa shi wannan wani mutumin garin nan ne ya sai shi ne ke bani wannan. Kai mana ya ce jiya na bar garin nan, wannan kuma kuɗi na ne, guzuri na abin nan. Aka dai matsa masa, ya ce yan wana suna kogo.
فقالوا ابنوا عليهم بنيانا.
Saboda haka sarkin garin yanzu an tashi da jama'a an tafi, ya dinga ba su labari, ya ba su labari. Shikenan magana ya fasu cikin gari, ga wasu mutane sun mutu sun tashi, da je kuma a gansu. Shikenan aka tashi ɗaya har da sarkin garin. To garin akwai sarakuna biyu, akwai sarki na akwai unguwan kafirai da sarkinsu, kafiran amana, akwai kuma sarki na musulunci a garin. Saboda haka aka tashi domin sarkin na musulunci ya tashi domin ya tafi ya je ga waɗannan mutane. Da zuwa shikenan sai shi da ya ce to a bari ya shiga in sanar ɗan uwana. Da zuwa ya je same su ya ba su labari, ga fa hali da muke ciki, Allah ya canza al'amarin sa, ƙasa ta zama musulma. Kun ji kun ji kun ji, a sai shekarar mu a nan wajen 300 ne muna ta bacci ba mu sani ba. Yau ga sarkin garin ma musulmi da kansa, jama'a an zo a gamu. Saboda haka me ya kamata mu yi? Ga suna. Ya ce to ku je ku ga wa sarki ya shigo shi kaɗai kawai, a ji a ga masa ya shigo. Saboda haka sai sarki ya shigo, suka yi magana, suka ba shi labari, ina kallon su ina ta mamaki, a sai Allah na da iko ya raya mutumin da ya mutu. Kun ga ɗan ƙaramin takadiri. Saboda haka shikenan sai suka yi kwana da sarki, suka roƙi Allah ya kashe su. Abin ya zo da daidai ajalin shi, Allah ya kashe su suka mutu nan. To saboda haka mutanen garin sun kasu kashe biyu kuma, akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba. Waɗanda ba musulmi ba suka ce a bari su yi wani gini a wajen domin su mai da waɗannan abin bauta. Su kuma musulmi suka ce a ƴan uwan mu ne musulmi ma dai gina masallaci mu tare bakin kogon haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a gina abin nan, a gina masallaci a cikin abin nan akan kabari, a mai da kabari masallaci. Kun ga wannan a zamanin su ne, amma yanzu ba dama mutum yayi hakan. To shikenan fata naza'u amrahum bainakum, sai gaddama kuma ta kaure tsakanin su. Me ya faru?
فقالوا ابنوا عليهم بنيانا.
Waɗanda ba musulmin da suka ce abin da ya kamata mu yi wani gini wato a kansu. Na'am.
ربهم أعلم بهم.
Ubangiji shi ne mafi sani game da halin rayuwar waɗannan mutane.
قال الذين غلبوا على أمرهم
Waɗanda suka ci nasara akan al'amari, waɗanda suke da mulki a ƙasan, wato suka fi ƙarfi, wato su ne musulmi.
لنتخذن عليهم مسجدا.
Suka ce wannan wuri ba makawa sai mun mai da shi masallaci.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم.
To annabi ne ke gaya wa sahabbansa wannan labari. Kun ga ya ɗauko shi from the detail, yake gaya musu labarin, yake faɗan labarin abin da ya faru, wato tun ma wato bai zo duniya ba yake gaya musu, tun daga farkon labarin yake gaya musu. To waɗanda ake gaya musu labarin kuma sai ya ƙulu na thalathatun, suna ainihin wani irin wato ga abin nan kuma tsakaninsu, sai suna cewa, sai Allah na cewa sai ya ƙulu na thalathatun rabi'uhum kalbukum. Waɗanda ake gaya musu labarin nan za su ce ai waɗannan mutane cikin kogon nan su uku ne, na hudun su shine karensu. Na'am.
ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
Sannan kuma waɗansu za su ce a'a, ba su uku ne ba, na hudun su karensu, su biyar ne, na shidan ɗin su karensu. Amma Allah ya ce waɗannan maganganu guda biyu rajiman bil gaibi, jifa suke kawai a cikin duhu, ko ya samu ko bai samu su ba sani ba, suna guessing ne kawai. Na'am.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
Kuma za su ce, wasu kuma za su ce a'a, wato su bakwai ne, na takwas ɗin su karensu.
قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
To sanda suka kama gaddama tsakanin su, kul, kai manzon Allah ka ce da su, rabbi ya a'lamu bi iddatihim, Allah shi ya san ko nawa suke waɗannan mutane da su da karensu. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san adadin su sai kaɗan daga cikin mutane. Daga nan Abdullahi bin Abbas ya ce ana minal qalil, ni ina daga cikin ƴan kaɗan da Allah ya ce, saboda manzon Allah ya sanar da ni sunayen su, ya ce su bakwai ne, na takwas ɗin su karen su. Manzo shi kuwa Abdullahi bin Abbas, manzon Allah ya kira shi ya ce masa tarjumanul Qur'an, tafintan alqur'ani. Na'am.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفتي فيه منهم أحدا.
To Allah sai na ga annabi cewa wala tumari fihim, kada ka yi gaddama da ahlul kitabi waɗanda suka san gaskiya suka ki, wato kada ka yi gaddama da su illa mira'an zahiran, sai gaddama wacce take bayyananniya. In za a yi wata muƙabala da su, a yi a gaban mutane, kowa na ji yana gani. Kada a je a yi a lungu don ƙarya gare su, su karkatar da magana su ce sun kada kai. Saboda haka a yi a gaban mutane. Wala tastafti fihi minhum ahada, kada ka je wajen wato malaman bid'a don neman wata fatawa kuma, don karkatattu ne su karkatar da kai.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Kun ga kisan bata kare ba, amma aka dawo ana karantar da mutane wato ladduba na shari'a. Idan za ka yi abu, kar ka ce zan yi abu kaza gobe, zan yi abu kaza jibi. Shine Allah ke cewa wala taqulanna li shay'in, kada ka faɗi ga wani abu da kake so ka aikata ka ce inni fa'ilun dalika gadan, ni gobe zan yi abu kaza, illa an yasha Allah, ka ce in Allah ya yarda zan yi abu kaza, in Allah ya yarda zan yi kaza, in Allah ya yarda. Wannan yana kai cewa bawan Allah ne, kana rayuwa tare da Allah, ba ka da dabara, ba ka da hikima, ba ka da wani ƙarfi sai abin da Allah ya yi da kai.
وذكر ربك إذا نسيت.
Idan kuma ka ce ai zan yi abu kaza lokaci kaza, ka manta baka ce insha Allah ba, sai ka zo ka tuna kuma, to ka ce insha Allah. Shine wa zakur rabbaka, ka tuna da Ubangijinka, ka ambace shi idan na san da ka mance.
وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Ka ce ina fatar Ubangiji na ya shirye ni in samu wato kul ka ce a sai an yi hadiya ni rabbi li aqraba min hadha rashada, ina fatar Ubangiji na ya shirye ni ga wannan al'amari da zan shirya gare ni. Na'am.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9.
To an gaddama akan ko su nawa ne da su da karensu, Allah ya ce qul rabbi ya'lamu bi iddatihim. Yanzu kuma ana gaddama akan wato zaman su a wajen shekara nawa ne. Wasu su ce shekara 300 ne, wasu su ce ba shekara 300 ba ne, shekara 300 ne da tara. Shine Allah ke cewa walabithu fi kahfihim, sun zauna cikin kogon nan nasu thalatha mi'atin sinina, shekaru 300, inda ahlul kitab shamsiyya kenan. Wazdadu tis'a, ahlul kitab qamariya kuma suka ce shekara 300 da shekara 9.
قل الله أعلم بما لبثوا.
Ko shekara 300 ne ko shekara 300 ne da tara, Allah dai shi ya san gwargwadon zaman su a wannan wuri. Kun ga wannan kisa yana karantar da mu cewa duk mutumin da ya riƙe addinin Allah da gaskiya, Allah zai tsare shi, Allah zai kare shi, Allah zai ɗaukaka shi, Allah zai sa ya gama lafiya lau.
فإن حزب الله هم الغالبون.
Ce insha Allah kuma bai cika ba.
Idan mutum ya alƙawari ce insha Allah kuma
Zuwa gobe insha Allah, amma kuma bai samu damar.
mutum ne ya alƙawari ce insha Allah ina zuwa gobe, kuma bai samu daman zuwa ba. To idan mutum ya faɗi haka, ka san akwai masu cewa insha Allah, amma Allah ya san ko cikin zuciyarsu ba su da niyya, sai dai sun kawo insha Allah domin an ce ba ku sai ai mun ce insha Allah. To in waɗannan mutane Allah ya san su, amma in ya ce insha Allah bai samu daman yi ba ne, to wannan ba da laifi, sai ƙoƙari ya cika in ya samu lokaci. Na'am.
فإن حزب الله هم الغالبون.
To duk wannan kisa mun kawo akan wato Hizballah, ƙungiyar Allah.
Fa inna hizballahi, wanda ya riƙe Allah ya riƙe manzon Allah, to fa inna hizballahi humul, ya kuma riƙe mu'minai suna yan uwansa, fa inna hizballahi, to haƙiƙa ƙungiyar Allah, humul ghalibun, su ne masu cin nasara kenan.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda suka yi imani.
لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا.
Kai ku riƙe waɗanda suka riƙe addinin ku ya zama abin izgili.
ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Suka riƙe addinin ku ya zama abin wasa daga cikin waɗanda aka bai wa littafi gabanin ku.
والكفار أولياء.
Da kuma kafirai kar ku riƙe su masoya. Duk mutumin da yake wulaƙanta maka addini, in zaka tashi zuwa sallah ya wulaƙanta maka shi, in zaka tashi zuwa addini yana mugun magana, to kar ka ɗauka masoyinka da kar ka riƙe shi masoyinka. Da yin abin nan, na'am.
واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah ta wata kulla ku bi dokokin Allah bi tarki mawalati mu gabarin wato nuna musu ainihin soyayya, in kuntum mu'minin, in ku kasance ainihin wato kun mu'mine ne sabiki masu gaskiya fi imanikum, cikin imanin ku.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا.
Irin waɗannan mutane da aka hana ku wato ku yi mu'amala da su ku ɗauke su masoya, su ne idan na daitumu ila salati, duk sun lokacin da suka ji an yi kiran sallah, an kira ku zuwa ga sallah, wani mai kiran sallah ya tashi an ga da kiran sallah mai kyau domin a je a yi sallah akan lokaci, ita ka zuwa sai su riƙe sallar da kuke yi ku zuwa wato da izgili wa laiban abin wasa, sai a kaga yan izala masu sallan ƙarfe 1 da masu sallan ƙarfe 1, sai kuma suna ganin su je sun yi wato an kira ku zuwa ga sallah, wato sai su mai da ɗauki sallar nan abin izgili, wato su mai da shi kuma abin wasa.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Abin da suke haka bi annahum qaumun la yaqilun, saboda su wani irin wasu irin mutane ne waɗanda ba su da hankali. Na.
قل يا أهل الكتاب.
Ka ce ya ku mutanen littafi.
هل تنقمون منا
Shin akwai wani abin da yasa kuke mana ukuba, kuke wato abin nan kuke kyamar mu?
إلا أن آمنا بالله.
Sai don mun imani da Allah ne kawai yasa kuke kyamar mu.
وما أنزل إلينا.
Kuma mun imani da abin da aka saukar zuwa gare mu na littafin Alqur'ani.
وما أنزل من قبل.
Da kuma abin da aka saukar gare mu wato gabanin Alqur'ani shine At-Taura da Linjila.
وأن أكثركم فاسقون.
Kuma yawa yawa daga cikin ku fasikai ne, karkatattu sun fita daga hanyar Allah.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله.
Kulka ce hal unabbiukum, shi mana baku labari wa bi sharri min zalika, da abin da yafi sharri daga aikin da kuke yin nan, masubatan wanda sakayan sa yafi komai sharri inda Allah, a wajen Allah. Me shine wanda Allah ya la'ance shi.
من لعنه الله وغضب عليه.
Ya yi fushi da shi.
وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت.
Waje alamin humul qirata, ya sanya wasu daga cikin su zan birrai wannan abin da kuma aladu bil masayin Allah ya shafe su da su birrai mai da wadansu kuma aladu. Wa abada taguta da masu bautawa ainihin wato shaydanu kenan, bi tatihi, da bin shaydan. Na'am.
أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Ulaika, irin waɗannan mutane, sharrun makanan, wato suna da sharrin wajen zama, in ji Allah.
وإذا جاءوكم
Wa adallu, kuma sun fi kowa bacewa, an sawa sabil, ga tsaka hanya. Na'am.
وإذا جاءوكم
Irin waɗannan mutane in suka zo muku
قالوا آمنا.
in suka zo muku ai wal ya kun mun suka zo wurin ku qalu su amanna, ai wa mun imani bi Muhammad da Muhammad, wa huwa haqqun, shi Muhammadu gaskiya ne, min indillahi, daga Allah yake, wa bashiran bihi, kuma shine wanda Annabi Isa ya bishara da shi, fi kitabina, cikin littafin mu, cewa yana zuwa. Na'am.
وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به.
Hakika sun shiga, wa qad dakhalu ilaykum, hakika sun shigo zuwa gare ku, mutalabbisin, suna masu cuɗanyuwa, bil kufrin, da kafirci, wannan kuma wannan cikin wannan halin karkara jubili, sun shigo da kafirci, sun fita da kafirci, da ba shigo da musulunci ba.
والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Ubangiji shi ne sanin game da abin da suke boyewa cikin zuciyarsu na munafinci da kuma sharri da suke wa musulmi.
وترى كثيرا منهم
Za a ga waɗansu masu yawa daga cikinsu
يسارعون في الإثم والعدوان
suna gaugawa zuwa ainihin wato aikin sabo da kuma shishigi, ƙetare iyaka.
وأكلهم السحت.
Za a ga suna gaggawancin haram.
لبئس ما كانوا يعملون.
Kamar rashawa da sauransu. Labisa ma kanu ya amalu, abin suke aikatawa wato ya yi muni tur da shi.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار.
Me yasa na wato sanda su ba su da malamai ne? Ai suna da malamai. Laula yanhum rabbani, me hana ainihin wato malamai masu tarbiyya daga cikin su, masu musu tarbiyya, wato me hana su hana su?
والأحبار.
Da ainihin manyan malaman su na addini, me hana su hana su, me ya hana su tashi su yi wa'azi su hana su miyagun ayyuka da suke yin nan?
عن قولهم الإثم وأكلهم السحت.
An kawo da isma da magana suke yi na zunubi da ƙarya da suke yi, wa aka limu su da kuma cin haram da suke yi. Me ya hana? Ai suna da malamai. Me ya hana malaman nan su tashi su yi wa'azi, su karantar da su cewa abu kaza Allah ya hana, abu kaza Allah ke so, su gaya musu gaskiya kuma domin Allah, ba a musu rufa rufa ba? Me ya hana malaman su yi haka nan?
لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ya ce tur da aikin da suke su waɗannan malamai na ɓoye gaskiya wa jahilansu.
وقالت اليهود يد الله مغلولة.
Yahudawa suka ce ai hannun Allah wato ya abin nan magalula, abin sanyawa kukumi ne, ai Allah yanzu ba ya da komai. Kaji kuma Allah na cewa wai a bashi rance. Ai Yahudi kenan ana cewa ana ce man dal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifu lahu, ko waye zai baiwa Allah rance ya ai aiki da dukiyarsa domin Allah, Allah ya ninninka masa? Ya suna cewa ai Allah ya talauce, Allah baya da komai, kuma kaji Allah yana neman rance. Shine waqalatul yahud, yahudu suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah abin sanyawa kukumi ne. Na'am.
غلت أيديهم.
Allah ya ce an wato a gullat aidihim, an kame hannuwansu. Na'am.
ولعنوا بما قالوا.
Wani kuma an tsine musu ma kalu saboda irin wannan magana da suka faɗi.
بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Bal aha yadahu, hannayen Allah mabasu da buɗaɗɗu suke guda biyu, wato suna ba da alkhairi ta ko ina, sama da ƙasa.
ينفق كيف يشاء.
Ubangiji yana ciyarwa kaifa sha, yadda yake so, ina kuntata wanda yake so kuma yalwata wanda yake so. Ba
ولا يزيدن كثيرا مما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Wala yazidanna kathiran minhum, kuma haƙiƙa ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar ma daga Ubangiji ka shine Alqur'ani, wala yazidanna kathiran minhum, zai karawa, wallahi zai karawa ainihin mafi yawa daga cikin su tughyanan, shishigi, wa kufran, da kuma kafirci.
وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Wanda yake an saukar da Qur'ani domin ya gyara su, amma suka sun gane suka ki, to shikenan. Wa insha Allah ya ce wa alqaina, sai muka jefa al'adawata, kiyayya, bainahum, tsakanin su, wal gaba da keta, ila mil qiyamata, azwa ranar alkiyama.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
Kuma aka duna ran duk sana suka hura wata wuta lil harbin, wato ta yaki, ta wata fitina.
أطفأها الله.
Wato sai Allah ya tafi ya kashe wuta. Da sun hura wata wuta ta fitina don su jefa su kona musulmi da ita, a tafa halla, sai Allah ya kushe wannan wutan din.
ويسعون في الأرض فسادا.
Sai suka tafiya kun fil ardi, a bayan kasa, fasara, suna masu barna.
والله لا يحب المفسدين.
Ubangiji baya son masu barna.
ولو أن أهل الكتاب
Da ce mutanen littafi sun yi imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wattaqaw, sun bi dokokin Allah,
آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم
da mun kankare musu ainihin wato miyagun ayyukansu.
ولأدخلناهم جنات النعيم.
Da mun shigar da su gidajen aljanna ta ni'ima, in ji Allah.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل
Da ce mutanen littafi sun tsaya sosai sun yi aiki da littafin Allah alqur'ani, wato ainihin at-taura da Linjila, bil amal bima fihi ma, sun aiki da abin da ke cikin sa.
وما أنزل إليهم من ربهم.
Wa min wal iman bin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin aiki, wato cikin aiki din akwai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sun imani da at-taura sun tsaya sosai suna aiki da shi, da kuma sun tsaya sosai suna aiki da Linjila, wa ma unzila ilayhim min rabbihim, da sun tsaya sosai suna aiki da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu, la akalu
لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Da sun samu abinci cikin sauƙi, la akalu, da sun ci abinci min faqim ta saman su, sai Allah ya kawo musu arziki, ta sauka musu da ruwan sama. Wa min tati arjulihim, kuma ta kasan su ma arziki, ko ina suka taba dafa kawai shikenan arziki ne suke samu kawai. Kaga wato idan musulmi suka karkace shikenan sai wahala ta zo. Kaga wato ƙasar nan muna cikin wahala malam. Zaka tarar da musulmi malam gashi nan da sunan musulunci mai kyau, amma saboda ya saki addini. Allah ya ce da za su tsaya su yi aiki da Alkur'ani da littafin Allah sosai, da musulmi za su tsaya su riƙe Qur'ani da sunna sosai, wallahi duk wani arne ma sai ya dawo ƙarƙashin kafan mu. To amma yanzu kai da yake mun saki addinin Allah, mun saki Alqur'ani, mun saki sunna, sai son zuciyarmu muke bi. Kaga Allah na ta dora arna akan albarkar musulunci. Allah ya ga waɗansu masu niyan gyara ne ma kaga abubuwan suke gyaruwa haka. Ya ga musulmi ta tije malam da suna mai kyau da musulunci, ya ɗauko arniya ta dankare shi da kaya tana gaba ina binta. Ga sunan kuma arnan nan malam sun cinye kasuwan ƙasarsu, sun zo nan suna cinye kasuwan ƙasar musu, wawure duke kawai su kai ƙasarsu. Saboda mai kai musulmi ka ƙi daka ta Allah. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونكم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Na Allah kullum haske yake.
Idan ka kama hanyar Allah da gaskiya za ka yi ta haske, amma da ka sake sai wahala ta zo. Allah shi sauwaka. Me ya faru?
منهم أمة مقتصدة.
Akwai waɗansu al'ummomi daga cikin su ummatu, akwai waɗansu al'umma muqtasida masu taƙaitawa, al'umma masu taƙaitawa. Na'am.
وكثير منهم ساء ما يعملون.
Ma yawa daga cikin su kuma mafi yawa daga cikin su kuma abin da suke aikatawa yayi muni ƙwarai. Kana magana ne? Na'am.
Kamar bayani da kai cewa in alƙali ya kama ba hukunci da alƙur'ani,
Eh.
kamar irin ƙasa da ya kafiran nan ba yi da halin da ya
Eh. Shi ne aka ce idan yana da iko, idan alkali yana da iko, tambayar da yake ita ce, an ce idan alkali baya shari'a, ba alkali kurun mai zama a kotu ba, hatta kai ma a cikin gidanka tsakaninka da matanka alkali ne. Duk wani head of department tsakaninsu da yaransa alkali ne. In headmaster kake tsakaninka da malamanka alkali ne. In teacher kake tsakaninka da almajiranka alkali ne. In malami kake tsakaninka da almajiranka alkali ne. Kowa ya tashi hukunci yayi yadda Allah ya ce. Idan mutum yana da ikon yayi hukunci da yadda Allah ya ce, amma kuma ya ƙi, to wannan ya zama kafiri. Amma in ba ya da ga hukunci da Allah ya ce yana so ya, amma ba shi da ƙarfin yi, saboda haka sai hukunci ba da yadda Allah ya ce ba, saboda ba ya da fawon yayi haka nan, to wannan ba kafiri ba ne, ya fasiki ne. Shine cewa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, na ƙarshe kenan. Ta waje.
وكثير منهم ساء ما يعملون.
Yawa yawa daga cikin su kuma abin da suke aikatawa yayi muni.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya kai manzo. Wato Allah ne ke magana da manzon Allah a nan sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa ya ayyuhar rasul, ya kai manzo, wato annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, balligh, ka isar da ma unzila ilayka, abin da aka saukar ma, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, shine alqur'ani. Ka gaya wa mutane, kar ka damu, kar ka ji tsoro, kar ka ji shakka.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
In lam tafa'al, in baka aikata ba, wato in ka ɓoye, wato cikin 99 an ka faɗi cikin 100 an ka faɗi 99 ka bar guda baka faɗi ba don tsoron mutane ko don shakka kada su ɓata ka, kada su ma wani abu, fa ma ballagta risalati, baka iya da manzancin Allah, baka cika aikin ka ba kenan.
والله يعصمك من الناس.
Kana tsoro ne kada mutane su kashe ka ko kasu maka wani abu, wallahu yasimuka minan nas, Allah shine mai kare ka, wani shine kike kare ka, shine mai kare ka daga sharrin mutane. An ya katuro ka ba za su iya kashe ka ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zan ana tsaron sa, wanda zai je akwai katti masu tsare shi. Falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, fa qala, sai ya ce ansarifu, wace duk ko ku watse ku bar ni, faqad asamani Allah, Allah ya tsare ni ananka. Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah baya shirya da mutane kafirai ila ma yuriduna, bisa ga abin da suke so bika da kai, min alqatlin nasu kashe kawal makrin, ko su maka sharri, su maka makirci, ba za su iya ba.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء.
Ka faɗa wa ainihin malaman nan, wato Ahlul kitabi, ka ce musu lastum ala shay'in, ku malamai wato ba kan komai kuke ba, ku da wata kima, ba ku da wata daraja a wajen Allah.
حتى تقيموا التوراة والإنجيل.
Sai kun yi aiki da abin da ke cikin littafin Attaura, sai kun yi aiki da abin da ke cikin littafin
وما أنزل إليكم من ربكم.
Ko musulmi, malamai cikin musulmi, wato ba ku da kima, ba ku da wata daraja, ku ba kowa ba ne a wajen Allah, sai kun yi aiki da abin da aka saukar muku min rabbikum, daga wajen ubangijin ku, shine littafin Alqur'ani.
ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar daga ubangijin ka ɗin nan shine littafin Alqur'ani. Wala yazidanna, wallahi zai kara wa kathiran minhum, yawa yawa daga cikin su, tughyanan, shishigi, wa kufran, da kuma kafirci, likufrihim bi, saboda kafircin su da Alqur'ani.
فلا تأس على القوم الكافرين.
Bakin ciki bisa ga mutane kafirai don halakar da su.
إن الذين آمنوا والذين هادوا
Hakika waɗanda suka yi imani da waɗanda suke kan addinin Yahudanci, mu Yahudu su ne Yahudawa,
والصابون والنصارى
da kuma ainihin wato wasabi'u da kuma ainihin wato sabi'u na waɗansu firqatun, wasu jama'a ne, ya buduna mala'ika, suna bautawa mala'iku, Awal kawakib, ko suna bautawa taurari ne, al kawakibu sab'a, wato taurari na guda bakwai, al kawakibu sayyara kenan, su ne firqatun min wato waɗansu jama'a masu bautawa mala'iku. Na'am. Da kuma waɗanda suke kan addini ta Christianity, wato addinin Nasaranci.
والنصارى. من آمن بالله واليوم الآخر.
Duk mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira yanzu Na'am.
وعمل صالحا.
Wato ya bar addinin sa ya taho cikin musulunci, ya amila salihan, ya yi aiki mai kyau.
فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Waɗannan babu baƙin ciki a gare su, babu tsoro gare su, kuma ba za su yi baƙin ciki fil akhirati, a lakira.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل.
Hakika mun riƙe alƙawuran bani Isra'ila cikin littafin at-Taura alal imani billahi, cewa za su yi imani da Allah wa rusulihi, da manzannin Allah.
وأرسلنا إليهم رسلا.
Muka aiko musu ainihin manzanninmu.
كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم.
Ko da yaushe wani manzo ya zo Duk lokacin da wani manzo ya zo musu da irin abin da zuciyarsu ba ta so, ya saba wa son zuciyarsu na gaskiya.
فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Wasu daga cikin manzannin sai a ƙaryata su, wasu kuma a kashe su.
وحسبوا ألا تكون فتنة.
Suna tsammanin irin wannan aiki ba za su zama fitina ba gare su.
فأموا وسموا ثم تاب الله عليهم.
Sai suka kurumce, suka ainihin, sai suka makance, suka ainihin kurumce. Sun mataballahu alaihim, sai Allah ya dawo da su kan hanya kuma ya karɓi tuba su bayan sun tuba.
ثم أموا وسموا كثير منهم.
Sannan kuma yawa daga cikin sai suka makance kuma har yanzu kuma suka kuma kurumce wa gaskiya, suka kita.
والله بصير بما يعملون.
Ubangiji mai gani game da abin da suke aikata, fa yujazihim bihi, gure kuma saka musu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Hakika waɗanda suka ce Allah shine Isa ɗan Maryamu kafirai ne, in ji Allah.
وقال المسيح
Shi kanshi Almasihu ɗin ga abin da ya ce.
يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Ya ce ya bani Isra'ila, ni ɗin nan ba Allah ba ne, ku bauta wa Allah, shine rabbi, ubangiji na, rabbukum.